Idza jaa al-ajalu la yastakhiruna sa'atan
ولا يستقدمون.
Yace wa ardullahi wasi'a, kuma ka sani ƙasar Allah tana da faɗi, walakin iza nazala al-qada'u, sai dai in hukuncin Allah ya sauka, da kalfada'u, jeji ma kaɗan yake wa mutum. In dai Allah ya saukar da kaddararsa, to duk inda ka shiga ma kamar ma baka wanda ma kar ka shiga. Duk inda ka ni kai gudun ma, ashe abin ma yana can yana jira. Sai ka gama gudu kakaf, abin yana nan a wajen yana jira. Eh, dama ana jira ne ka taso daga can ka zo, sai abin ya same ka a wajen. Ba ku ga Annabi Sulaiman ba da mafajan nan nashi? Eh, mala'ikan mutu ya gama fajan nan zai mutu, misali a bangon duniya ne, sai ya gan shi a tsakiyar duniya. To hukuncin Allah kuma ba a jaye. Sai ya zo fadan Annabi Sulaiman, shi mala'ikan mutuwa, hadisi ne ingantacce. Eh, ta kallon mutumin nan, girgiza kai ya mutu, yana mamakin ikon Allah. Ga mutum saura 'yan mintuna ya mutu, ga shi a wani wajen da a kafarsa ne ba zai iya zuwa wajen ba. Eh, sai mutumin da ya ce da Annabi Sulaiman, waye wannan? Ka san fadar ka akwai aljanu, wannan kuma waye kenan? Ya ce a wannan mala'ikan mutuwa kenan. Ce shi ne yake kallo na? Da ko ya zo tafiya da ni ne. Ta to ce to a sa iska. A sa iska ta kai ni bangon duniya ta ɓoye ni. Amma ya zo tafiya da ni ne, in ya dawo ba zai same ni ba. Eh, mana sai aka sa iska. Ka san wani Sulaimanu riha guduwa warawa shahr. Iska kawai ta ɗauke shi fi ta je ta ajiye shi. Mala'ikan mutuwa ya dawo ya ce, ya tambaya na musulmai na mutumin da Nana. Ya ce ai yanzu iska ta tafi da shi bangon duniya. Ci dama a can Allah ya kaddara za a karɓi rayuwarsa. Dan ana mamaki, ga shi a nan kuma ga shi. Eh, saboda haka kwanansa ya ƙare. Ya bi shi. Shi ne ba yake cewa ƙoƙarin gujewa kaddara to tattali ne da tadda ita. Duk wanda yake ƙoƙarin ya gujewa kaddarar Allah, to yana tattali ne ya tadda ita. Haka ne. Za ka ga mutum yana ta ciwo, an ƙi kai shi asibiti, amma Allah ya sa ran za a karɓa asibiti, sai ya ce to ya.